الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق نجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Matashiyarmu a wannan hantsi mai tarin albarka a cikin wannan wata na Ramadan mai tarin albarka, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wacce ya yi domin isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin sauke nauyin amana wacce Allah maɗaukin sarki ya tsora masa, domin nusar da al'ummarsa yadda za su samu su ci gaba, su tsira a wannan duniya, kuma su samu babban rabo a lahira. Saboda haka ina so kafin na faɗi maganar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi, na ɗan mana ya shimfiɗa gajeriya dangane da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu fahimta, mu sani, kuma mu ba da gaskiya, mu amince cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ya faɗar magana akan son zuciya. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, babu abin da ya koyi. Dan Ubangiji ya shaide shi cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Za mu ga yadda ya dinga faɗar maganganu iri-iri akan iyalinsa ma da makamantansu. Kuma akwai wata ran ana zaune a gidan Annabi alaihi salam, ya shigo gida tar da matansa a zaune, sai ya ce musu, a bayana ɗaya daga cikin ku za ta wuce ta garin Hau'abu, kannuka su mata haushi. A lokacin da suka yi mata haushin nan ba ta kan daidai. Haka yake da matansa, kaga matansa ne, haka yake a Hau'abu za su wuce. Amma duk wanda kare ya mata haushi a Hau'abu, to abin da ta tafi ɗin nan ba shi ya kamata ce ba. Ya ƙyale hakan ko ya faru. A ƙarshe sai ga kina na Aisha radiyallahu anha ta taho daga Makka, ta biyo ta Hau'abu, kannuka suka yi haushi. Sai ta tambaya ina ne na, aka ce Hau'abu ne. Sai ta ce ai ba zan je ba. Lokacin an kashe sai na Usmanu, an yi zige-zige yadda za a yi a haifar da yadda fitina za ta tashi, sai ta ce ba za su je ba. A ƙarshe sai waɗansu suka yi shaidar zur, suka yi masa rantsuwa, suka ce ba Hau'abu ba ne. Saboda haka sai ta wuce. A wannan aka je aka yi harbul jamal, wanda aka yi yaƙi ga wurtacce ɓatacce, wanda aka yi ake ce da shi yaƙin raƙumi. To kaga shi ya faɗi wannan maganar. Haka ya faɗa wa jikansa Al-Hussein, ya ce wa taqatuluka alfi'atul bagiya, ya ce maka kashe ka za a yi. Kaga hakan ta same shi. Lokacin da ya je bakin wata rijiya, ya shiga cikin rijiyar, haka ya zauna a bakin ta, ya zura kawo ruwansa daga ciki, yana kan bakin rijiyar a cikin wata gona da shinge. Aka samu sai na Abu Huraira radiyallahu anhu ran nan da ya zo aka ce masa ina Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce masa ai ya fita, aka na masa kofatan dabba. Sai ya dinga bi, sai je same shi a nan. Sai ya Rasulullah, yau zan zama sarkin ƙofa, duk wanda zai shigo gurin nan sai na yi izini, sai na zo na sanar da kai, sai an yi izini. Yana zaune sai ga sai na Bakar radiyallahu anhu, shi ma ya je aka nuna masa gurin. Ya biyo hanya yana bi, sai ya zo. Sai Abu Hurairah ya ce yau ni ne sarkin ƙofa, duk wanda zai ga Annabi alaihi wasallam sai na yi iso. Sai ya ce Rasulullahi, Abubakar bil babi. Sai na Bakar yana bakin ƙofa ne neman izini, sai ce ka ce ya shigo, kuma an masa albishir da aljanna. Sai suna Bakar ya shigo, sai ya zauna a cikin shi ma bakin rijiya, ya zura kawawansa a ciki, suka zauna tare da Annabi alaihi salam. Aka jima sai na Umar shi ma sai ya zo, sai ya ce masa sai kana nemo maka izini. Ya shiga ya ce Rasulullahi, a Umar bilbabi. Ga sai na Umar a bakin ƙofa. Sai ce ka ce ya shigo, an masa albishir da aljanna. Sai ya shigo, yana shigowa shi ma sai ya zo bakin rijiya, sai ya shiga, sai zura kawawansa, sai zama so uku sun kewaye rijiyar, kowanne yana zaune a kan gaɓar rijiya, bakin ƙawafan suna jalo-jalo a cikin rijiya. Can Sai ga sai na Usman ya zo radiyallahu anhu, shi ma sai ce da shi sai na neman maka izini. Yana zuwa sai ce Usman bil babi, ga Usman a ƙofa yana neman izini. Sai ya ce ka ce da shi ya shigo, an masa albishir da aljanna ma abalwa tusibuhu, tare da wata musifa da za ta faɗa masa. Aka ga sai na Usman sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan musibar ko hakan ta same shi. To saboda haka dan abin da ya sa neman wannan shimfiɗan, saboda na taɓa yin makamanciyar wannan, mata idan suka ji sai su ce wai tunda aka ce fitinar mata, to me ke ce fitinar maza? Shi annabi bai san wannan shegantakar ba, ba ruwansa da wannan tsirin da aka fito da shi da yahudanci da ake zuga mata kullum. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ruwansa da wannan jahiliya ta mutanen yau, wacce kowanne ba wani abin da ya wuce a yi masa tsiwa, ba abin da ya wuce a yi masa nuna masa kokon gusuli ko wani abu a ce masa ba a yarda ba. Shi abin da Allah yake da shi ya zo ya isar mana kawai, shi ya zo ya isar, wanda ya yarda ya bi shi kenan, wanda ya ƙi binsa shi kenan. Kuma shi ne wanda Allah ya nuna masa komai. Ya ga Adamu alaihi salamu a lokacin da Adamu yake raye har zuwa yau, ya ganta kuma abin da za a yi har zuwa ran da za a rufe ƙofar wuta da ƙofar aljanna, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Allah ya nuna masa ayoyin Ubangiji manya-manya wanda yake cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wannan abin da ya gani bai kiɗa ma bai sa shi ya ruɗe ba, yana nan tangaran da masaniyarsa da dukkan abin da yake ɗauke da shi na alheri ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mun yi sa'a, muna da shugaba isasshe wanda ya yi mana bayanin komai. Akwai wata Laraba da ya hau mimbari alaihi salatu wa salam, sai da ya yi bayanin abin da za a yi har zuwa wanda za a rufe ƙofar wuta da ƙofar aljanna. Sai da ya faɗi annabawan ƙarya wanda za su yi da'awar annabta, ya lissafa adadin maza da za su yi da'awar annabta a al'umma, sai ya lissafa adadin mata da za su yi da'awar annabta a al'umma, ya faɗi sunan kowanne da ƙabilarsa da inda zai fito. Babu abin da bai rage ba, a ba abin da ya rage alaihi salatu wassalam. A wannan rana suka ce ko tsuntsu ne ya kaɗa fuka-fuki, sai annabi alaihi salam ya wasu sahabbai bayani me ake nufi da wannan kaɗa fuka-fukin. Sai haka komai ya yi mana bayani filla filla. Kuma shine kaɗai al'ummar ta san me ake a cikin kabari, amma duk sauran annaba alaihi salam ba wanda al'ummar ta san me ake yi a cikin kabari. Amma shi sai da ya gaya mana in an shiga kabari ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi, ga abin da za a yi a kauce wa musifar kabari, ga abin da za a samu alheri a ciki. Shi ne al'ummar ta san me za a yi bayan an tashi alkiyama a filin alkiyama, me za a yi a siraɗi, duk da baki har zuwa tafiya ta ƙarshe. Saboda ka yi mana bayani filla filla, bai rage mana abin da zai amfani mu ba ko ƙwaya ɗaya, bai kuma rage mana abin da zai cuce mu ba, duk sai da ya gaya mana. To saboda haka babu abin da ya rage gare mu idan mun ji magana ta fito daga bakinsa alaihi salatu wa salamu, illa kawai mu ƙoƙarin fahimtar ta, mu gane ya ake so ya aiki da ita, kawai sai mu aiki da ita, shine kawai abin da ya rage gare mu. Al'ummar da suka rayu a zamaninsa, idan ya faɗi magana sai suka ga ta saba da abin da suke gani a fili, to sukan ce maganar ta ce gaskiya, abin da suke gani ruɗani ne. Kuma ko ba riƙe ko jima ta sance za ta tabbata, wannan abin da ake gani a fili din wannan abin ɓacewa zai yi. Kuma sai na Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu yana cewa ba za a buɗe wuta ta lahira ya ganta kiri da muzu, a buɗe aljanna kiri da muzu duk ya ganta, yake da imaninsa ba zai karu ba, domin ya kai makura tun da ji daga bakin da ba zai faɗi maganar da ba gaskiya ba, ya amince da maganar annabi alaihi salamu fiye da inda zai ga wutar a fili, fiye da inda zai ga aljannar a fili. To haka kowannen mu ake so ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan imanin da kuma irin wannan amincewa. To don haka wannan hadisi da aka ce yau zan yi magana a kansa, ni na ƙara wani hadisin guda ɗaya ya zama guda biyu, saboda idan ka kawo wani abu mai abu daban mai zafi kuma sai ka kawo wani mai sauƙi. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi maganar aljanna ko yi maganar wuta, to sai maganar aljanna, in yi maganar azaba sai maganar gafara, in yi maganar laifi sai maganar afwa. To don haka zan kawo hadisai guda biyu. Ɗaya, Abdullahi dan Amr ibn al-As shine ya rawaito hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi dan Amr ibn al-As. Ɗaya hadisin kuma al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim Zaid radiyallahu anhuma. Wannan hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito daga Abdullah ibn Amr ibn al-As yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ad-dunya mata'un wa khayru mata'i dunya al-mar'atu salihah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan hadisi na cewa duniya jin daɗi ce. Tunda Allah ya aiko ya turo Adamu duniya sai ya ce wa mata'un ila hin, wato dan jin daɗi da za a yi har zuwa lokacin da za a rasu. To wannan takin na rayuwa akwai jin daɗi a cikinsa. Sai ce mafi alherin jin daɗin duniya ga baki ɗaya shine mace nagartacciya. Kaga nan an faɗi mace ta gari ita ce mafi alherin duniya ga baki ɗaya. Duk abin da ɗan adam zai samu a duniya na jin daɗi ba wanda ya wuce samu mace ta gari. To wannan ɗaya hadisin kuma wanda al-Imam Bukhari ya rawaito da al-Imam Muslim ya rawaito daga Usama dan Zaidu shine yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa'i. Ban tafi na barwa maza ko fitina a bayana ba mafi cutatarwa ga maza fiye da mata. Hadisi bai tafi ya barwa al'umma fitina mafi cutatar da maza fiye da mata ba. To wannan hadisai guda biyu sa mu saka su a gaba don mu ga wace ce mace ta gari, wace ce mace da za ta zama fitina. Saboda haka hadisin guda biyu ko hadisan guda biyu sun shafi maza, sun shafi mata a ta kowace irin fuska. To abu na farko da zan fara ɗaukowa shine shi wancan hadisi na ban bar fitina a bayana ba mafi cutatarwa ga maza fiye da mata, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Usama dan Zaid radiyallahu anhuma. Idan muna so mu gane wannan hadisi, dole sai mun dan yi tattaki, mun yi tsokaci akan waɗansu abubuwa. Na farko dai, Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Tahrim cewa yayi da mu: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya kira masu imani cewa ya kuma ku ba da gaskiya, kuka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuka ba da gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuka ba da gaskiya ga ranar lahira, kuka ba da gaskiya ga Alqur'ani, to ku kare kawunan ku, sannan ku kare iyalinku daga sharrin wata wuta. Wannan wutar ba irin wanda aka saba ba ce, wata iri ce daban, wani samfuri ne daban, irin nau'inta ita makamashinta ba fetur ba ne, ba ƙarfe ba ne, ba itace ba ne, ba kananzir ba ne, ba yayi ba ne, ba leda ba ne, ba kara ba. Makamashinta abu guda biyu ne ta, shine mutum da kuma duwatsu. Amma shi mutum shi take ci, dutsen kuma shi take ƙara ƙonawa, ya ƙara wa hayaƙin yaji yadda za ta ƙara lallasa mutane, kuma ita take iya narka wannan dutsen, wanda wutar duniya ba ta iya narka dutse, sai dai ta narka ƙarfe, amma wancan saboda ƙarfinta haka take yi. Sannan ba za ta ci ƙanƙanin jiki ba, sai jiki wanda yake gundume ne, domin dunduniyar ɗan wuta kurin ta fi nisan mil 7, kaurin fatarsa ya fi haka. Sai da ba za ta haɗu ƙarfin ta ci jiki irin wannan. Sai da ka tattara wutar duniya ga baki ɗaya, irin ta gidan rodi, wacce idan ka ɗauko girman mota ka jefa a gidan rodi, in dai wutar ta kama, minti 5 za ka ɗebi wannan motar a moɗa, saboda ta dawo ruwa. In ka dubi wutar da ake tace man fetur da ita a refinery, in ka tattara duk ƙarfin wutar duniya ga baki ɗaya, ka karɓi high tension, irin dogayen wayoyin nan na lantarki masu ƙarfi, wanda in ta kuɓuce ta faɗo gada wacce take ɗakin da ɗakin nan take take datsa ta gida biyu ta raba ta, duk abin da ta bata kusa da shi ya gama kenan. To duk in ka tattara high tension ɗin duniya da refinery ta duniya da gidajen rodi, duk ƙarfin wuta ka tattara su, in ka kwatanta su da wutar jahannama, ba su kai wato kashi 1 bisa 70 ne kawai. Duk abin da aka saka shi a jahannama, da za a fito da shi a saka shi a wuta ta duniya, duk iya ƙarfinta sai shekara 70 yana bacci dan daɗi.
To ba haka Allah ce ku yi hankali da ita, ku yi hankali da iyalinku, tana nan ita kuma la tulqi wa la tazar. Duk abin da ta tara naki ne da ita ba za ta bar shi ba, kuma aka yi rashin sa'a za a dawama a cikin ta, shikenan makoma ta munana. Allah ce a kare kai, a kare iyali daga wannan sharrin wuta. To wannan umarni da Ubangiji ya bayar subhanahu wa ta'ala shine abin tsokaci. Ga namiji, ga mace, ga kuma al'umma, abu guda uku ne a gaba: namiji, matarsa, al'umma. To irin takura da rayuwar al'umma takan zama akwai a cikinta, ba wanda ya fi takuruwa a rayuwar duniya fiye da mace. Namiji bai fiye jin takuruwa ta rayuwar duniya fiye da mace ba, mace ita ce tafi kowa ji. Idan an zo namiji, wataƙila sai ya saka rigar akoko ko rigar namuzu, sai ya fita tafiyarsa, sai ya saka rigar algarara, sai ya tafiyarsa, sai ya sa takalmi haɗin bauta, ya je a harkokinsa, ya tafiyarsa, babu wanda zai ce da su ufa. Amma ita mace ko maƙanƙantar abu da ta yi, to yanzu nan sai a kalle ta, sai a kankama abin a kota, sai kuma a yi mata ƙorafi, sai kuma a zarge ta. Ɗar uwarta ce za ta je unguwa, in ta zo ta ga gidanta ta shigo, tana kallon ta sai ta maganti: "Na ga kin rami, kai wancan na ga kin yi ƙiba, wancan na ganki da riga irin wannan, wannan ina kika samu wannan?" Saboda haka duk wata takura ta fa ɓangaren mace, nan da nan ƙorafi da sa ido an fi yin sa a kanta. Sannan kuma zuciyarta yadda Allah ya gine ta, ta fi namiji saurin katsuwa da saurin ɗaukan abu da saurin ajiwace ta, nan da nan ta mai da martani akan wannan abu. To wannan al'amari da mace take da shi, shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci maza akan su kula da mata wajen ba su tarbiyya da kare su da cicciɗa su, sai za su sauƙaƙa musu wannan irin takuruwa da suke ji, yadda za su yi ƙoƙarin yi musu saiti su ɗora su akan hanya. To idan aka yi rashin sa'a wannan abin bai tabbata ba, to shine mace take juyewa ta zama fitina ga namiji wanda ba shi da wata fitina a rayuwarsa fiye da ita in ba ta samu wannan saitin ba. To don haka tunda ita mace ta fi namiji takuruwa, ta fi shi saurin kallon abin da yake gudana a cikin al'umma, nan da nan ne ita abin zai canja ta. Namiji sai ya wankansa da soda ba zai damu ba, kuma abokin sai gana wanka da soda ba zai ce masa komai ba. Amma mace da ta fara wanka da soda, duk wanda ya zo da iyayenta da ƴan uwanta da ƙawayenta, kowa sai ya zarge ta: "Kin zama baiwarsa, dan me za ki dinga wanka da soda? Kin wuce haka." Tufafin da za ta ɗaura sai ta yi masa iyaka, ta ce ta fi gaban ta ɗaura iri kaza, ta fi gaban ta ɗaura iri kaza. Abinci ma sai ta yi masa iyaka, ta ce ta fi gaban kaza, ta fi gaban kaza, ta fi gaban kaza. Saboda haka hatta a harkar auratayya sai musulunci ya ƙyale ta cewa ita mace akwai kininta, akwai wanda ba kininta ba. Amma shi namiji duk macen duniya kininsa ce, ko da shi ne sarkin Santambul, yar gyattai ta yi daidai da basarake na duniya, ko shugaban Amurka na yanzu, yar gyattai ta yi daidai da shi, amma gyattai bai daidai da yar sarki ba. Ita mace saboda saurin jin da saurin matsuwa da take da shi, shi sa sai aka mata haka. Namiji an haramta masa sa kayan gwal, amma ita an bata ta sa. Namiji an haramta masa sa kayan alharini, amma ita an ce mata sa irin bawul ɗin nan da makamantansu, duk ita za ta iya sawa. So daga an takure ta a wannan, ta fi kowa saurin takuruwa, jikinta da zuciyarta za ta fi saurin ansa wannan al'amarin. So da Ubangiji ya buɗa mata abubuwa da dama wanda bai buɗa wa ɗan namiji ba, saboda irin yadda ya zuba ta da irin halittar da take tare da ita. To don haka babu abin da yake gaban ɗa namiji a game da wannan aya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa sai abu biyu. Abubuwan nan guda biyu da ya kamata maza su kula da su shine tankaɗe da rairaya da zaɓen mace ta gari a lokacin da za su yi aure, saboda ta sami ita macen nan nagartacciya da za ta zama musu mafi alheri a rayuwa. Kuma ta hanyar ita wannan mace ta gari ake samun al'umma nagartacciya, domin daga gare ta ne 'ya'ya suke samuwa. Za ta samar da 'ya'ya maza nagartattu, za ta samar da 'ya'ya mata nagartattu, al'umma Annabi alaihi salatu wassalamu nagartattu su ƙara yawa su bunƙasa. Saboda haka aikin namiji na farko ne zai kare al'ummarsa, zai kare kansa daga wuta, ya kare iyalinsa, shine ya yi ƙoƙari ya zaɓi mace ta gari, ya yi ƙoƙari ya sadaukar da buƙatunsa ko waɗanne iri ne, Ya ƙoƙari ya sadaukar da su. Duk burinsa na waɗansu al'amura na kyale-kyale na duniya, to yana iya sadaukar da su domin ya samarwa da kansa mace ta gari, ya samarwa da al'umma ko ƴaƴayensa uwa ta gari, ya samarwa da al'umma wato ƙarin jama'a nagartattu. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa sun kawar mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda ɗayan abu huɗu: limaliha, ana auren ta saboda dukiya, wa li jamaliha, ana auren ta saboda kyau, wa li hasabiha, ana auren ta saboda daraja da dangi da take da su, wa li diniha, ana auren ta saboda addini. Sai Annabi alaihi salam yake yana baka shawara kai da namiji ka sadaukar da waɗancan abubuwa guda uku ɗin, da kyau da dukiya da asali ko dangi, ka sadaukar da su ka zaɓi mai addini, ko da mummuna ce, ko da ta fi hannu da gora talauci. Sai alaika bi zati dini ta rigar ya baka na umarce ka ka zaɓi mai kula da addini, to sai ka ci riba. Wannan shine abu na farko da yake kan ɗa namiji dangane da bawa al'umma ko kuma kansa kariya da iyalinsa. Abu na biyu da zai mai da hankali a kai shine haƙuri da juriya dangane da musu tarbiyya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce ya ba mu ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Allah ce ka umarci iyalinka da yin sallah, ka kallafa wa kanka haƙuri akan yin haka. Dan Allah ce ba zan tambaye ka arziki ba in ka je lahira. Allah ba zai tambaye mutum ba, ko mace ko namiji, ya ce masa wani me yasa ba kai kuɗi a duniya ba, me yasa ba ka tara dukiya a duniya ba? Abinda Allah zai tambayi mutum kawai addini. Dan haka magidanci abin da ya kamata ya yi shine kulawa da tarbiyyar iyalinsa ta hanyar imani, ya tabbatar imani ya kafa a cikin zukatansu, yanda ba za su dinga tafiya suna yin tsafe-tsafe ba, yanda ba za su dinga tafiya gurin ƴan bori ba, yanda ba za su dinga tafiya gurin bokaye ba, yanda ba za su dinga tafiya ana cewa da su je ki siyo fungi-fungin kaza ki saki ba, da abin da zai same ki na musifa sai ya faɗa kan fungi-fungin kaza. Je ki sayi tunkiya mai tozala, je ki sayi gitsawar akuya, je ki sayi jan taji, je ki sayi farin Kano, je ki sayi saki ki ajiye, danga ajiye sukari saboda yan mairo, danga ajiye zabira saboda wanzami, a ga kaza saboda bature, a yi ta ɗora mutane akan wannan. Duk abin da za ka yi, in yaro ne ya ɓata ko dukiya ta ɓata, aje a yi mana gani, aje a ce dukiya tana cikin gari. To duk waɗannan abubuwan, duk wanda iya yarda da su ya tafi, yanda mutum zai alwala shiga ban aiki ba wani ta warware, haka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa take warwarewa. Sai da magidanci abu na farko da ya kamata ya fara yi shine kare iyalinsa daga wannan, ya tabbatar aƙidarsa ta zama ingantacciya mai kyau, babu shirka a cikinta, babu kokonto a cikinta, babu munafunci a cikin zuciyar, babu tantama akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da al'umma shi. Sannan wajibi ne magidanci ya mai da hankali ya ga cewa iyalinsa suna yin sallah, tun daga hukuncin ruwa, sai sun san menene kowane irin ruwa ake amfani da shi, don kada su shiga ban ɗaki su yi wanka da soso da sabulu, ruwan ya je ya zama fari fat, kuma a yi bawali bayan an gama wankan a ɗebi ruwan sabulu a yi tsarki da shi, ko shekara nawa ake ana wannan tsarkin bai yi ba. Sannan su yi ƙoƙari su san hukunce-hukuncen al'ada, da yadda take zuwa, da yadda take ɗaukewa, da yadda take zuwa a ƙwararren lokaci, da yadda take ɗaukewa a ƙwararren lokaci, domin kada bashin sallah ya hau kansu. Su san hukuncin azumi, ba sai an yi sahur ake azumi ba. In za ka tarar mace tana da 'ya'ya da jikoki, amma in tana kar ba ta yi sahur ba da safe, sai ta ci abinci ta ce ai ba ta yi sahur ba. Ka ga ramuwa tare da kafara sun hau kanta akan wani, domin tawilin nata da idi ne ba karibi ba ne wanda shari'a za ta yarda. To wannan abubuwa ga sunan iri-iri, harkar ado shi ma akwai shi, a nunar da ita irin adon da idan ta yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance ta, ya ce Allah ya la'ance ta akan wannan. Zama da mai gida, ya tsusar da ita irin abubuwan da idan ta yi Allah maɗaukin sarki zai la'ance ta. Ya sanar da ita ta san haƙƙinta, ta kuma san haƙƙin mijinta, ta san kuma haƙƙoƙin da suka yi tarayya a kai. Yanda iya matarsa haka, haka zai ƙoƙarin sanar da ƴarsa, haka zai ƙoƙarin sanar da ƴar uwarsa, domin su sami Tarbiyya wacce ba za su zama fitina ga mazajensu ba, ba za su zama fitina ga al'ummarsu ba baki ɗaya, kuma ya samu kariya, su samu kariya, al'umma ma ga baki ɗaya ta samu kariya, wanda gobe alkiyama kowanne zai zama sakamakonsa shine gidan aljanna. To kamar yadda muka ga wannan aya da Ubangiji ya ja hankalinmu, to sai a cikin wannan surar dai, suratul Tahrim, sai ce mana to mu saurara, mata duk da baki ɗayansu kashi biyu ne kawai, sahu biyu ne. Dan wannan sahu na mata guda biyu, a bawa matan duniya dama akan kowace mace ta zaɓi irin sahun da za. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ita suratul Tahrim dai sai ya gaya mana cewa mata sahu biyu ne tun daga farkon duniya har tashin alkiyama. Kowace mace ta zaɓi sahun da za ta shiga, ko ta shiga sahun dama ko ta shiga na hagu. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce da mu: wa daraba Allahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Ubangiji madaukin sarki ya ba da misalin, ya buga misali a ɓangaren kafirai, sai ya ce akwai mata guda biyu wanda suke ƙarƙashin bayan Allah managarta, su ne Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Lutu alaihi salam. Wayannan annabawa ne kuma mursalai. To akwai mata a ƙarƙashin su guda biyu. Allah ya ce su ne misalin da zai buga na kafirai. Wayannan mata, Ubangiji ya nuna cewa a ƙarƙashin mazaje na gari suke. Ɗaya a ƙarƙashin Annabi Nuhu alaihi salam take, wanda yana ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli, annabin da ya wahala, ya yi juriya, ya yi ƙoƙari, ya kiran al'ummarsa zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sai da ya shekara 950 yana kiransu, kamar yadda Qur'ani ya faɗa: labisa fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Wannan shekara 950 da yake cewa inni da auka qaumi lailan wa nahara, na yi kiran al'umma ta dare da rana, sannan a alantu lahum, na yi kiransu a fili, na yi kururuwa, na ja hankalinsu, wa asarartu lahum israra, kuma na yi musu a asirce, na bi kowanne gida-gida, na sirranta, na yi kiransu, amma fa lam yazidhum du'a'i illa firara. Kira na ba abin da ya ƙara musu sai ƙara baza su suka sake shiga da kullum, wato sabon nan suke masa sukuriya, su ne masa izgili, suna tsokanarsa, suna nuna masa ba a bakin komai ike ba. Allah ya ce da shi ya je ya kera jirgin ruwa. A lokacin da yake kera jirgin ruwa, an suka sai su ce annabin ne kuma aka biyo aka zama kafinta, kaza kaza. Sai yanda kuke min wannan izgili aka zama muku. To matarsa tana gidansa, ita ce tafi kowane makhluki kusa da shi, sai ta zama ita ba ta da abin da yake ba. Allah ya ce fa khana ta masu ka inje ta, amma masu tafsiri sun ce ba ta ince ta a harkar zaman aure ba, kamar a ce matar ta je ta aikata laifi na zina, ba ce wannan ba. A'a, kiran da suke zuwa ga Allah ne ba ta yarda da shi ba. Ita mata Annabi Nuhu alaihi salam, yanda ake masa izgili, ake masa shega, ake zolayarsa, haka ita ma take masa, kuma tana ganin abin nan da yake kira ba daidai ba ne ko ba kira za a yi a cikinsa ba. Ubangiji ce saboda haka zamanta da Annabi Nuhu alaihi salam ba zai mata amfanin komai ba. Idan kiyama ta tashi akan idan Annabi Nuhu alaihi salam, Allah zai ce da tashi shiga wuta, ba zai masa magani ba. Annabi Lutu alaihi salam shi ma haka, daga cikin annabawa mursalai, yana daga cikin ƙwararru wanda suke masu hikima da fasaha zuwa kira da juriya. Al'ummarsa kuma alfasha take aikatawa ta luwaɗi, saboda haka yake ta fafutuka da su, yake ta fafutuka da su. Matarsa tana cikin gidansa, sai ta waye gari ita tana goyon bayan fasadi da ɓannar da suke gudana a cikin gari, ba ta goyon bayan gyara wanda mijinta yake nema. Saboda haka ita ce idan baki sun sauka a gidan, maza a ɓoye, Annabi Lut alaihi salam ya sauke su, ita ce za ta yi ƙoƙari ta nusar da mutanen garin akwai baki, su zo su farwa wannan baki, a ci mutuncin mijinta Annabi Lut alaihi salam, a karɓa baki, a keta haddin su. Ko ta lallaba ta da fita, kamar za ta je ta yi wani abu, sai ta je ta yi tsegumi, ko kuma ta tura wuta, hayaki na tashi a gidan Annabi Lut alaihi salam, to sun san an yi baki, ta riga ta yi fallasa. Haka ta dinga masa wannan al'amari har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nufin halaka al'umma, sai ya turo annabawa, a turo mala'iku, suka zo gurin Zai haihu, ita Saratu za ta samu ɗa. A lokacin take cewa zan haihu bayan na tsufa, sannan kuma mijina ya riga ya tsufa tukub. Suka ce ai haka Ubangiji ya ce a miki albishir. Bayan an gama wannan, Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu nutsuwa ta ba ɗaukar rai suka zo yi ba, sai ce to ina za ku? Suka ce alƙarya Annabi Lutu za ku. Suna faɗa haka sai hankalin sai ta ce inna fiha Lutan, ku sani fa akwai Annabi Lutu a ciki, dan kar ku je, tunda za ku je na san halaka shi za ku yi, akwai shi a ciki. Sai Ubangiji ne ya tura mu, kowane mutum akwai sunansa a rubuce, abin da za a yi masa. Duk alƙaryar gaba ɗaya babu gida na kirki banda gida Annabi Lutu alaihi salam. Amma saboda adalcin Ubangiji sai ce shi kuma gida Annabi Lutu alaihi salam akwai bara gurbi ɓata gari guda ɗaya, ita ce matarsa. Mala'iku suka zo da surar samari karkata karkata, suka sauka. Nan da nan labari iba zigari, aka ce ai bakin samari sun zo, sai munna. Aka zo gidan nan, Annabi Lutu alaihi salam ya rufe ƙofa bayan matarsa ta riga ta sanar. Suka zo aka dinga ɗauke ba da ina tsalau annabi bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, yau da ina da ƙarfi ko ina da wata mafaka yau da na yi. Yace yanzu alaysa minkum rajulun rashid, ba mutumin kirki a cikin ku, yanzu ba za ku ƙyale ni ba sai kun kunyata na akan baki na. Suka ga ai ka san me muke nufi. Yace to ai ga ƴaƴana mata, in so kuke zan aura muku su. Suka ce ka san babu ƙara buƙatar mata. Suna cikin wannan abu hankalin sai ya tashi rasa inda zai saka kansa. Sai suka ce da shi kwantar da hankalinka, ai mu mala'iku ne, yau ta faru ta kare, amma inna maw'idahum as-subhu, alƙawarin da Allah ya yi ba zai canja ba sai asuba. Idan ba sai alfijir yake to a nan za a yi ta ta kare. Alaysa subhu bi qarib, shin asuba ba kusa wace dare ne, amma asuba ai kusa ce. Sai munna suka ce ta ce to maza ka fita da iyalinka cikin daren nan kada yau, amma ka ce sai matarka guda ɗaya, wannan inna musibuha ma asabakum, da abin da ya sami ita banda ita so kai ba, ita ce take maka gaban ƙasa, take maka yankan baya. Nan da nan abu ya zafi, su ba sani ba, sai suka ce ƙyale su shigo mana. Kowanne ya shigo da an shafi fuskar sai kan ya zama kamar gululu, ba tsewa ba fuska, kowanne ya zama sindindan a shafa, ba baki ba ido ba hanci. Nan da nan aka fito sai suka ce wani ya zama shi umin malami, to yau za mu haɗe, yau ta faru ta ƙare, gobe da safe kashe shi za mu yi gaba ɗaya, tunda al'amarin sai fara zama haka. Asuba ko tana yi, sai Ubangiji ya sa mala'ika Jibrilu wanda yake mai tsananin ƙarfi, sai ɗaɗɗake garin wajen alƙarya biyar ce ko bakwai gabaki ɗaya, ya cinje ta daga doron ƙasa ya ɗaga ta sama, sai dai ta da su sama daga halittun sama suna jin kyarkyar kajin su tukunna. Sannan aka shimfiɗa kwantar jahannama, sannan aka ɗauko tsakon kwani na wutar jahannama kowanne da sunansa, sai kawai ja'alna aliyaha safilaha wa arqa amtarna alaihim hijaratan min sijil musawwamatan inda rabbika lil musrifin wa ma huwa min az-zalimin bi ba'id. Sai aka kifo da su gaba ɗaya, hankalin kowa ta ci. Nan da nan kowanne ta da ka wannan tsakon kwan na wutar jahannama, kowanne ta dubbarar ta dinga kalla ta ƙwaƙwalwa, suka dinga haɗuwa a cikin wutar jahannama. Haka Allah yi mata ita ma wannan matar. Allah ya ce to matan duniya duk matar da ta ƙi gaskiya ko matar wace ce, to ga mata guda biyu su ne shugabanninsu, wannan shine sahu ɗaya. To sai Ubangiji ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin wa maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitina. Ubangiji ya to ga misalin mata guda biyu kuma, akwai matar Fir'auna wacce take gidan mulki wanda a zamanin ta babu wata daula da take da ƙarfi irin ta mijinta, tana cikin katafariyar fada, tana cikin jin daɗi, tana cikin isa, tana cikin ƙasaita, tana cikin bunƙasa a wannan lokacin. Amma kaf wannan daɗi da wannan ɗaukaka da ado da bunƙasa da duk wani abu da ake takama da shi a wannan lokaci sai zama na baya gabanta. Allah subhanahu wata'ala kaɗai shine a gabanta. Sai take kallon wannan rayuwar, wannan katafariyar fada wacce idan kana son shan iska da daddare da rana ko da hantsi a gidajen fara'ina, so daga Nilu ake jawo kogi a shigo da shi cikin gidan, kaga gidan ya zama kamar daji, kamar Yankari, kogi yana shigowa, kaga ga dabbobi nan bareyi, ga ɗawisu, ga abubuwa iri iri, ga kifaye nan iri iri, a zo a sa kujera ana kallo. Duk abin da ake so na jin daɗi akwai, dangane da tufafi akwai, Dangane da abinci akwai, dangane da shimfiɗu akwai, dangane da gurin zama akwai, dangane da gwaninta ta gini akwai, ban ɗakunan su ma da zinare ake masa daɓe, waɗansu ɗakunan da daddare ko fitila ba a kunna mutum da zinare ne kawai da azurfa. Amma sai ta ga wannan abin aikin banza ne, karewa ne, daga ran da ta mutu wannan abin ya kare. Rayuwa mai muhimmanci ita ce wata ba za ta kare ba har abada. Ita matar Fir'auna sai ta gabata sha'awar wannan. Allah ya ce in qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna, Allah ka gina min gida a gurinka aljanna, wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsere da ni daga sharrin fir'auna, ka tsere da ni daga irin ayyukansa, duk wannan jin daɗi na da irin abubuwan da yake ɗauke da shi, tunda ba mutumin kirki ba ne, Allah ka tsere da ni daga cikin irin aikinsa. Wa najjini min alqawmi zalimina, Allah ka tsere da ni daga cikin wannan al'umma da nake cikin ta, azzalima al'umma, ba na buƙatar ta, bana sha'awarta, ba kuma na son tafiya tare da ita, kuma bana son alahira gaba cikin su, ga abin da nake so kama. Allah ya aje wannan matar saboda wannan imanin da sadaukar da duk kyale-kyale da kyalkyali na duniya da kyalkyal banza na duniya da kawalwaniya ta duniya da tawatsar, sai Allah ya ɗaga alƙadarinta, sai ya buga misali da ita a duk matan duniya tun daga zamanin ta har tashin alkiyama, ta zama ita ce alƙibla wadda mata za su dinga yin koyi da ita a tsarin rayuwarsu. Sannan saboda wannan imani da ta yi ta sadaukar da jin daɗi, wacce ta fito a gidan ƙasaita, tana ƙarƙashin ƙasaita, ita ma ƙasaitacciya ce, wanda duk ta so ya zama ƙasaitacce sai ya zama, wanda duk ta naɗa zai naɗa, wanda duk ta kauce zai sauko, zai sauko. Amma ta watsar da wani abin, ta zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala, ta zaɓi gidan lahira. Sai za Allah ya mata wannan sai kuma ya haɗa ta da wata gawurtacciyar mace wadda Allah tun azalfi mata wani zaɓi na daban, ita ce Maryam ibnat Imran allati akanat farjaha, Maryam ɗan Imran, wadda Allah ke ta ya Maryam quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Ya ke Maryam, ki biyayya ga Ubangiji, ki sujada, ki ruku'u ga Ubangiji. Inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Allah ya zaɓe ki dan kansa, ba wani abu kike masa ko falalarsa ce kurin Allah ya zaɓi Maryama, ya kuma tsarkake ki, ba za ki samu ƙazance ƙazance na miyagun abubuwa irin na mata ba. Sannan wasafaki ala nisa'il alamina, ya kuma zaɓe ki akan matan alam, mata na duniya ga baki ɗaya. To yadda Allah iya wannan irin ɗaukaka, sai ya ɗauko wata Fir'auna, sai ce da ita da ita su zama abin koyi na mata na duniya, kuma su ne sababu wanda mata za su tafi kai. To ita Maryam alaiha salamu, Allah ya faɗi wani abu guda uku da take da shi ko huɗu. Na ɗaya ce ahsanar farjaha, babu haɗari ga mace da ƙazanta gare ta da ya wuce ta zina. Sai ce to ita Maryam ta kare al'aurarta, ba ta zina. Sannan wa saddaqat bi kalimati rabbiha, duk kalmomin ubangijinta da ka'idoji da dokokin Ubangiji ta ba da gaskiya da su, ba ta tantama, ba ta shakka. Sannan wa kutubihi, duk littattafan da Allah ya saukar ta yarda da su, ta ba da gaskiya, ba ta shakka a ciki, tana aiki da su. Sannan abu min alqanitina, tana daga cikin masu tsananin biyayya da bauta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To Ubangiji madaukin sarki ya ba mu wannan misalai guda biyu, na matar Annabi Nuhu alaihi salam wacce ta ha'ince shi akan kiran da yake, da matar Annabi Lut alaihi salam wacce ta ha'ince shi akan kiran da yake. Allah ya ce ga makomarsu, halakar da ta samu maza ma wato al'ummarsu ita ce ta same su. Sannan gobe alkiyama Allah zai ci shiga wuta a gaban idan mazajensu, ba za su yi musu maganin komai ba. Sannan ga waɗansu mata guda biyu, guda ɗaya dama tun usuli a gidan alheri Allah ya fito da ita, ‘yar manyan mutane ce, ‘yar Imrana ce, Allah ya zaɓe ta, ya tsarkake ta, ya ɗaga alƙadarinta, sai ya cusa mata imani, ya ba ta tsarki, ya ba ta kamewa. Sai raka ta san mece ce ya mace. Ya mace shine kamewa. Darajar ta ita ce mata, wato wannan darajar ta ta ya mace, ta kame, ta kula, ta kiyaye wannan al'aura ta. Sannan ta ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar, ta ba da gaskiya da dafan da Allah ya saukar, sannan ta zama mai biyayya ga Allah, da abin da ya ce ta yi za ta yi, wanda ya ce ta bari za ta bari, ta yi akwai kunya tare da ita. Domin sannan sai matar da ta fito ita kuma a mummunan gida, shine gidan Fir'auna, wanda ya da'awar ana rabbukum al'ala, ya ce ni ne ubangijin ku maɗaukaki, wanda ni ne da ikon komai. Sannan ce ma alimta lakum min ilahin gairi, ba ku da wani ilahu wanda ya cancanci ku bauta masa banda ni. Yasa Ubangiji yake cewa fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Allah ya kama shi domin ukubar kalmomin sa guda biyu. Ɗaya kalmar ta ita ce ma alimta lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani ilahu wanda ya cancanci ya haramta muku ko ya halitta muku ko ya ce muku wannan abin alheri ne, wannan abin sharri ne, wanda ya cancanci ku bauta masa. Ban san kuna da wani Ubangiji daban da ni. Bayan shekara.
Inda ya kasaita, ya ado, ya sa kayan zinare, ya tara al'ummar ta, ɗauki kayan nan ya girgiza riga sai ƙara, kowa ya firgita, sai ce ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijinku na ƙarshe. To Allah ya ce saboda wannan abu guda biyu shi sa Allah ya kama shi girmiya shi a ruwa, na kala al-akhirati wal ula. Hukumar wannan kalmar ta ƙarshe da ya faɗa ana rabbukum al'ala, da waccan kalmar da yake ma alimta lakum min ilahin gairi. To wanda yake da wannan sharrin, yau da awar uluhiyya, yau da awar rububiyya, mata take ƙarƙashin sa, sarauta da babu irinta a wannan zamani, amma ta watsar da wannan abun, ta zaɓi Allah subhanahu wa ta'ala, ta zaɓi gidan lahira. Ubangiji sai ya kawo misali ga mata: idan daga gidan kirki kika fito, to ga matar kirki wanda zaki koyi da ita. Idan gidan da kike da inda kike zaune gida ne na asararai wanda ba ka ganin girman Allah da manzo Allah, ba ki da hanzari, tun daga wata ta fito daga gidan mulkin da yafi naki, gidan wadatar da yafi naki, gidan kasaita da yafi naki, amma ta watsar da su, ta zaɓi Allah da gobe alkiyama. To za ka kina da abun koyi. Sannan kuma akwai izina a ciki, domin a yau wannan gidan da ta roƙa a gina mata aljanna yana nan, babu zai gushe ba, amma ina mulkin Fir'auna? Babu, ya wuce. Kaburburan su ma su matan babu su, mutanen gidajen babu su, gara su fara'inan su ne aka yi musu waɗansu gurare a haramat wanda ake aje gawawakin su, wanda ko ba rawar can ne kafar ɗaya daga cikin fir'aunan ta fara riɓewa, ta fara bushewa, aka kai ta Faransa aka zuba mata magani aka komai. To inda wannan aka zaɓa, kaga ya riga ya wuce. Amma da ta watsar da wani ta zaɓi gidan aljanna, kaga Allah ya gina mata gidan aljanna. Waɗansu malaman suna cewa idan alkiyama ta tashi ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mijinta, shi Allah zai aura mata ita. To da haka shine abin koyi ga mata. To don haka wannan abin da waɗannan sura ta Tahrim ta faɗa dangane da mata guda biyu na kirki da mata guda biyu wanda suke a shararai, a nan musulunci an nuna mana cewa mata sahu biyu ne gaba ɗaya. Saboda haka akwai na kirki kuma akwai ababen koyi daga gare su. Matan da kirki akwai su iri daban-daban. Daga cikin matan da ya kamata mu yi la'akari da su akwai Saratu, mata Annabi Ibrahim alaihi salam, wacce take ta haifa Annabi Ishaq alaihi salam. Babu irin gudunmawa da bata ba Annabi Ibrahim alaihi salam ba, babu irin jin daɗi da kwanciyar hankali da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai samu da ita ba. Tare da cewa Saratu Allah ya mata ɗan ɗashe kyau, an ce Saratu tana doron ƙasa, da za a ɗauko mata hurin duniya a gwada su ba za ta fi kyau ba, tana cikin aljanna.